Fatan baka daɗe kana jira na ba.
A ban daɗewa. Aji Nazir.
Ka san aikin.
Eh, aikin sai a hankali. Kuma ka san idan ka tsara zuwa wuri, to an ce tafiya kai kake da ita ko, amma sai yadda ta yi da kai in ka zo.
Sai yadda ta yi da kai ba.
To ai yayi, ban daɗe ba. Ya gida to malam?
Alhamdulillah.
Ya Amurka?
Ya muna shan
Sai ga ni na kawo ziyara. A wato ka san hira ce wannan, kuma kamar yadda nake faɗa, duk inda muka tsinci kanmu a rayuwa, mutane ko matasa ko dattijai ko yara ko tsofaffi, abinda muke fara kallo yawanci mutanenmu shine, dalilin ma fara irin wannan interview kenan, yawanci abinda muke fara kallo shine ina ne wane ya gaza ko kuma ina ne wane ya faɗo.
Haka ne.
A society mu ya kamata a ce mun wuce wannan tunanin, mu fara tunanin duk wani abu da muka sani yana da positive angle ɗin shi, wato abin da yake dahir kuma abu mai kyau, fuska mai kyau, ba kawai neman munin abu ba.
Haka ne. Ai karin ka sai ka san in ka kula za ka ga munanan labarai da abubuwa marasa kyau su ne a kafafen talabijin ɗinmu, su ne a gidajen rediyon mu, social media ma kuma ta ɗauka.
Ta ɗauka haka.
Ko ina ka duba mummunan labari. Amma muna mantawa da abin da yake wace nasara muka samu, wani abu ne mai daɗi muke da shi.
Muka samu.
I like that.
Duk mun manta.
Eh, duk mun manta.
To wannan shine.
I really like that.
Na ga mutane sun ta'allaka a neman ɓangare mara kyau. To ni kuma sai na ce, to me yasa ba za mu dinga kallon duk lalacewar mutum, duk kirkinsa, duk rashin kirkinsa, akwai abin da za a koya a rayuwarsa mai kyau.
Sosai.
Domin Bahaushe cewa yake, idan baka san gari wai ka saurari daka.
Ka saurari daka ba.
Yawwa. Ya mu dan shiga harkar maganar da ka faro asali ta fim, daga inda aka fito. Waye Nazir Hausawa ne? Ni dai na san da na san muna tasowa dai akwai waƙa, akwai kiɗan piano.
To, Nazir Hausawa, wani lokacin nakan zama confused idan aka yi min wannan tambayar, saboda wasu lokacin nakan manta waye ni. Na yi rayuwa iri daga sanda aka haife mu zuwa girman mu zuwa yanzu, na yi abubuwa da yawa da dama, sai in rasa ta ina ma zan fara. Amma kamar yadda da yawa waɗanda suka sani shine an haife ni a jihar Kano, a jihar Kano na girma, gaba ɗayan karatuna na boko da na addini a cikin jihar Kano ne. A cikin jihar Kano ma, cikin ƙwaryar ƙaramar hukumar Gwale, iyaka iyaka kenan.
To kenan Hausawan da ake cewa Hausawa cikin garin Kano kenan.
Ta cikin gari, Yawwa.
Eh, kasa akwai Hausawan Zoo Road.
Eh, ba ita ba.
Akwai ta cikin gari haka.
Ba ita ba, eh. To Hausawa cikin gari, a nan na yi karatu na, a nan na gama, and also ko harkar fim ɗin ma da na fara a ɗan ɗago iyan tama multimedia, ƙarƙashin Eh, ɗan Azum Baba ce ɗaya yan gurasa, a Ado Ahmed Gidan Dabino, Hamisu Iyan Tama, su Ahmad Sarari, so ka gane duk anan na fara, su Bashir Mudi ya kasai, Baba Ali ya kasai.
Kan sabon titi Kana maganan fa wurin shekara kusan 20, 25 ne nan baya.
Ai an fi ƙarfin shekara 25.
ko 30, Ko 30.
Kwarai kuwa.
Eh, duk ka ce yan social media duk muna yara.
A lokacin wannan social media wasu su ma ai ba su san ina suke ba.
Wani ya taɓa tambaya ta, ya ce wai dama kai ɗan jarida ne? Sai dai dariya.
Ai ba su sani ba, ai baka sani ba. Wayannan yara matasan na yanzu ba sa komawa ba, ba sa digging.
Su bincike.
Kaga ba su iya shiga library su bincike ba.
Eh, haka ne.
Abinda suka gani akan social media kawai, that is it, abinda ya same su. Yanzu ba ɗazu muke mun yi wannan magana da kai kwanakin baya ba. Yanzu in ka kalli ɗan Azumi Baba ce ɗaya yan gurasa, duk da kamai suka san shi.
Duk ba su san shi a ɗan Azumin Baba
Ba su san shi a matsayin ɗan Azumi Baba ce ɗaya yan gurasa ba, wanda ɗan Azumi Baba ce ɗaya yan gurasa shine wanda misali legendary producers, Kannywood ɗin.
Legendary, su suka kafa Kannywood, Kwarai.
Amma sai ka ji yara suna a kamai kaza kaza kaza.
An yi lokacin da ba wani producer kamar shi ɗin.
Exactly. So shine ai.
Haka.
Eh, to haka ne. To back to waye ni, anan na fara harkar film, and then a cikin harkar film ɗin na ɗan taɓa abubuwa da yawa, na zo na fara harkar kiɗa.
Na san ka kiɗan piano.
Ya, na fara kiɗa a ƙarƙashin ɗan Azumi Baba ce ɗayan gurasa ɗin a yan.
Shi kama inda?
RK Studio. Ya, bayan sun rabu da lokacin da suka samu wani rabuwa da shi da Iyan Tama.
Ƙwarai, RK kan sabon Iyan Tama, eh.
Suka rabu ɗin nan, so
Shi Iyan Tama Multimedia, wannan RK Studios.
ya buɗe RK Studio yau, so sai na tafi RK Studio. Ai nan na fara koyan kiɗa. Kusan a lokacin nan mu muka koya kanmu, su ɗan Dirmusa Tatima, Sammani Sani Gwale, manya-manyan mu a lokacin nan, su Sani Yusuf Ayagi, an ci moriyar ganga.
Ya da Kori.
Yawwa. So all those waɗannan mutane da su muka fara koya. And then Akwai ɗan taƙin lokaci da na ɗan bar industry ɗin, na koma makaranta, na gama NCE ɗina.
Na san kajin ce ba ka yi FCE a Federal College of Education.
Yawa, lokacin da na gama FCE haka, ina cikin No, I'm a science student ai.
To, art ka je ka karanta ko In ce ba biology kai ba?
Biology ne, yeah, biology na karanta, biology, geography ne. So ina tsakiyar karatun na fara zuwa Lenscope Media. Salisu Ma'azu ya ɗauke ni, ya ɗora ni, ya ce yanzu in fara koyon kiɗa. So Ibrahim Danko shine kusan zan ce maka cikakken malami na na kiɗa.
Danko.
Da zan ce shi ya zaunar da ni, really ya koya min ABCD.
Ga Na kiɗa.
Eh, so a ƙarƙashin Lenscope Media ɗin na koyi abubuwa da yawa. Baya ga kiɗan, a wannan lokacin kawai kiɗan muke yi da waƙar. Iya abin da muka sani, iya shi muka sani. To akwai kuma duniyar media ɗin kanta, journalism, professionalism na journalism, ba mu san shi ba.
Daban. Aikin jarida.
I don't know, Ban san shi ba.
Eh, aikin jarida.
To ba zan manta ba, akwai wani Kalankuwa festival da kamfanin, ina jin Benson and Hedges, kamfanin sigari,
BNH, Benson Hedges,
suka shirya a Najeriya. To akwai wakilinsa a wannan lokacin, ba na jin in na faɗi sunan shi yanzu zai so, domin yanzu ya zama shehin malami.
A to, eh, zan nemo shi in yi da shi kila wata ran.
Ya zama shehin malami, ina tabbatar maka wallahi ya zama shehin malami sosai.
Masha Allah.
To shine mutumin da a lokacin nan idan na zo muna aiki da shi, yake nuna min yadda ake yin abubuwa professionally.
A bisa ƙwarewa.
Yanda Bisa ƙwarewa. Outside music kenan, ga yadda za ka yi recording voice, ga yadda za ka yi jingle, ga yadda za ka yi sound design and all that.
Harkar media.
To tun anan na fara samun interest akan yin wani abu da yake ba lallai ya waƙar kaɗai ba. Da yawa yawa za ka ga a wani lokacin nan ba a ba wa makaɗan mu talla na gidajen radio because ba su iya ba, ba za su iya yi ba.
Ba su iya ba.
So hakan na dinga yi, na dinga yi, muka zo muka koma Quality Audiovisual ƙarƙashin su malam, muka koma can, haka muka dinga yi, and muka zo muka buɗe namu studio da ni da Nazir Adam Salihi, Golden Goose.
Golden Goose ta turaren Sabon Titi.
Iya, nan, no, a nan Zuro.
Daga na Zuro shine, oh, Hausawa.
Gidan Mai Tangaran.
Ah, sorry, sabon titin Zuro kenan.
No, kan Dangi.
Ah, kan Zuro. Oh, kusa da Solfa, because mun zo, akwai lokacin da muka zo muka same ka a sama a bene.
Roundabout na Dangi. So that was Golden Goose.
Golden Goose,
That was Golden Goose, yawa. So muka buɗe Golden Goose a lokacin nan, mun yi iya bakin ƙoƙarin mu. Ana cewa like a jihar Kano gaba ɗaya a lokacin nan ba wanda ke da studio mai kyanta. Zaka ga na sama mai AC a wannan lokacin.
Kwarai kuwa.
So like we a nan ma mun yi abubuwa da dama da dama. Daga nan kuma Allah ya zo ya bani wata dama, Allah ya ji kan Bala Sabo Usman.
Bala Sabo ai ai Pioneer ne na mutane da yawa.
Bala Sabo Usman ya ɗauke ni. Yawa, ya ɗauke ni da ni da su Abubakar Reshe, su Mujis, su Bangis, da Hawa MD Abdulsalam.
Reshe, Mujis, Abdulsalam.
Da waye Eh, da A, ba Hawa editor ba.
Hawa editor kenan? Wace ce editor? Oh, Hawa Abdulsalam?
Hawa MD Abdulsalam.
MD Abdulsalam, okay.
Eh, Hawa MD Abdulsalam. So da kuma Mr. Zakari na Freedom Radio a lokacin Freedom Radio tana sabuwa.
Ta farkon fitowar ta.
Eh, muka je BBC muka yi wani training a lokacin nan, muka fito da concept ɗin Ya Take Ne. Aka yi interview da waye-waye, ya kamata in zama producer a wannan lokacin nan. Aka samu wani irin akasi.
Akasi.
Allah bai ba A wannan lokacin nan.
bai yi ba.
So na dawo Kano, na ci gaba da harkokina da shauransu.
Kwarai kuwa. Dan mu kanmu mun ta mamaki, muka ce, "Ah, ga inda muka ji za a zo, kuma ga wanda ya zo."
Yawwa. Ba mun je ABU Zaria da kai ba?
Mun yi sati wurin biyu ana audition.
Yawa, mun je ABU Zaria.
Aka ɗauke ni presenter. Aka ɗauki Amina co-presenter da sauransu,
Ni kuma tunanin zan ya Amina assistant presenter da shauransu. Yawa, so but then again Allah ya kaddara dai ina da rabon yin.
Yes, bayan mun wurin shekara wurin ko biyu ko uku ne, sai ga ka kuma.
wasu shekaru Shine na zo na zama producer da BBC World Service Trust ɗin Ya Take Ne, muka zo Story Story.
as a producer.
To a nan ma na samu gogewa da ƙwarewa da shauransu.
Da gata nan gata nan ku.
Again, bayan wannan, daga nan ne kuma na cillo Amurka.
Zan ce muna cikin aiki kawai sai 20 shekarar 2010 Sai kai Amurka.
Muna cikin aiki na Da goma, yes.
Me ya faru?
Na tafi Amurka. So gaskiya wannan tafiyar tawa ita ma dai kawai, ka san idan Allah ya kaddara maka abu sai ka yi shi, sai ka yi shi.
Sai ya yi, Sai ka yi.
Akwai wani group da muke da shi, wai shi GAP haka, mawaka ne da makaɗa da marubuta, a Abuja suke taruwa. Ina jin ka san Audu Mai Kori?
Na san Mai Kori.
Mai Chocolate City.
Chocolate, yeah.
So Audu Mai Kori shine kusan yake jagorantar wannan GAP ɗin da sa'al a mutumin Alkasim.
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 Abdulkadir.
Abdulkadir. So suna da yawa, su ta kore dai da waye da friends mu da yawa. So sai muke haɗuwa duk sati kamar open mic ne. So in muka je wannan open mic ɗin haka muna zama, Ai kowa ya irin abin da zai yawa, kowa ya baiwa.
Kowa ya abin da zai yi, baiwarsa, kowa ya gwada baiwar
Ni an naje kawai zama nake in ta kallon su, saboda a lokacin nan ni komai nawa da Hausa nake yi. Su kuma in sun zo, ai ta iya yin ai ta iya yin turanci, ai ta turanci.
Su kuma 'yan 'yan turanci.
Ina kallon su, ba zan ce komai ba. Sai wata rana ana jin tsohuwar abokiyar zamana Ambika ta ce min she wants us, tana son ta ga in yi mana.
Ta ga me za ka yi?
In ga me ake yi. So akwai wani abokina Balarino, yana kaɗa jita, yana nan Abuja har yanzu. Balarino ya ɗan zauna ɗan yi min strumming chord da sauransu, na ɗan ɗora rap ɗina na Hausa, ya ce yayi. Aka gabatar da ni, na zazzaga rap da Hausa. Na zazzaga rap da Hausa, yana wannan wurin ya hautsi ne, ba su taɓa jin wani abu makamancin irin wannan ba a wannan lokacin. Aka yi ta musu, aka yi ta musu. 'Yan waɗanda suke daga kudu irin Yarabawa da Inyamurai na cikinmu suna cewa, "No, no, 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 lallai lallai in san yadda zan yi dinga adding ɗan turanci a ciki haka domin they want to feel belong in sarka."
Ciki, eh. A sarka.
Su kuma 'yan uwana na arewa waɗanda suke daga Kaduna ne, daga Jos ne, suna, "No, no, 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 da Hausa za a yi mana zalla, mu ma namu ne." Abun gwanin sha'awa.
Eh, to ko shine dalilin This Is Me?
That was one of the part of it kenan. To a lokacin nan akwai wani malamin jami'a a New York ya zo, yana cikin 'yan kallon. Yana cikin 'yan kallon. Ya gani abin ya burge shi, bature ne. Shine dalilin da ya sa na zo Amurka. Ya gayyace ni cin abincin dare da ni da Ambika da su sa'an na jin hada Alkasim ɗin ma, Alkasim Abdulkadir, wanda yake babban hadimin ministan harkokin waje ko?
Hadimin shugaban ministan Waje.
Eh, so muka zauna muka yi cin abincin dare, ya ce min to yana tunanin cewa ya kamata in zo. So a lokacin nan dama akwai shirin zuwan, amma ban san ta wace hanya, ban za a yi an zo ba.
Baka san me yaya ma abin yake ba.
To wannan takardar gayyatar ita ce ta bani daman na zo, har kuma na zauna na ci gaba da abin da nake yi. Na fara aikin sound na film, tunda dama na dan samu training a Lenscope Media a Jos na wannan training na film din.
Experience
So haka dai, haka dai rayuwa ta dinga
Ce nan lokacin kamar akwai wasu 'yan fina-finan kamar 'yan ƙasashen waje da kai sound ɗinsu a nan ko?
Yau wasu zuwa na New York din kenan. Eh, Ambika ita ta haɗa ni da wata babbar darakta ce a Pakistan, sunanta Mehreen Jabbar. So ita kuma ajinsu ɗaya a makaranta. So da ta haɗa ni da ita, muka ɗan yi wani aiki da ita haka na fara, sai suka ji daɗin aiki da ni. To duk wanda zai zo daga Pakistan ko India a cikin irin wannan group ɗin nasu zai yi aiki a New York, za su ce, "Sound guy, Nazir Hausawa." Nazir, su da kira na Nazir, Nazir Bai, na zama Nazir Bai.
Bai, eh, bai dan uwa.
Na zama Nazir Bai. Eh, so that is na fara aiki da su, muna yi, muna yi, muna yi, har Allah ya sa na fara ma tafiye-tafiye a Amurka. Kuma na fara daga nan ne na fara tsallakawa ina neman wasu ayyukan waɗanda suke outside Indian da kuma Urdu films da nake yi. Sai na fara applying da waƙoƙi irin na, I mean, fina-finai irin na Turai, na Turawa sosai sosai. Eh. Amma inda na shiga, na fara da waɗanda suke irin 'yan makaranta.
Eh, ɗalibai.
Eh, 'yan makaranta, ɗalibai. So sai in shiga, akwai wani site ana ce mishi Craigslist. To zan je Craigslist in shiga.
Sai a duba.
Eh, sai in duba. In na samu, wani lokacin zaka sai su ce maka, zaka ga irin ƙananan filmmakers, sai su ce muna da wani ɗan ƙaramin project amma ba mu da kuɗi. Amma in kana ka gaya mana abin da zaka iya mana a fim ɗin, za mu baka kuɗin mota da kuɗin abincin rana.
Rana.
Abincin ranar pizza ce, pizza ce ɗan slice biyu A ɗan baka $5 ko 10 ka hau jirgi.
Allah sarki. Eh, a ɗan ci biyu ko ɗaya.
To a haka na shiga. A haka ban yi tunanin cewa wai in zo in fara da kuɗi da shauransu, wai sai an biya ni kuɗi. No, no. Kuma dama kafin in taho America, Ambika ta bani shawara, ta ce mun kada abin da za ka yi, ka samu ka sai kayan aikinka. So dama na sai kayan aiki nawa. So abin da ya taimaka min kenan, ina da kayan sound nawa na kaina.
Ita Ambika 'yan nan Amurka ce?
Ba Amurkiya ce, eh. Idan na tashi na shiga, ina ce musu zan iya zuwa in yi, kuma ina da kayan aiki na. To a guje ake ɗauka na, saboda yau idan iyawa ta ce kawai, sai sun kashe kuɗi wajen hayan kayan aiki. Amma ga na iya, ga kuma kayan aiki na, zan zo in yi kyauta. To wannan kyautar da na dinga yi, a haka na dinga samun suna a cikin mutane.
Yawanci to me hikima ka yi kyauta?
Wane gaya wane. Yawa, so wane ga yawo wane, wane ga yawo wane, wane ga yawo wane.
Word of mouth, kamar da suke cewa.
Kafin ka ankara, kafin ka ankara, Na credits ɗin da nake da shi akan IMDb, wato dandalin masu harkar fina-finai, credits na America, na Hollywood, na da credits da yawa.
Masu waƙa, Ai, na san IMDb,
Na yi feature film, na yi shorts, na yi comedies, like da yawa da yawa. So daga nan kuma na zo again ina dabardawa in yi sound ɗin, in yi music ɗin, in ɗan yi show ɗina a Brooklyn, irin mutanen da suke sha'awar culture Africa su zo. Kuma duk show ɗin da na yin ga maka na siyar, na siyar wallahi. Zan zo in yi show, abinda zai baka mamaki shine a lokacin in zan zo in yi show ɗin, gaba ɗayan gurin Turawa ne. Universities haka za su gayyace ni, irin makarantun da ake koyar da Hausa, in zo in magana da ɗalibansu, mu ɗaɗɗau hoto, wani lokacin in shirya show ɗin, in musu show. Wannan irin wannan gayyatar da ake min, aka gayyace ni University of Florida da ni da wasu, da wani babban mawaƙin hip hop na Kenya, sunan shi Kamau Ngugi. Muka je na gabatar da wannan show. A lokacin nan ina zaune ne a New York. New York akwai sanyi.
Yeah, sosai.
Akwai sanyi. Sannan New York ba sauƙi.
Babu.
Kamar Lagos kake, inda ka san Lagos ce, go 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 go. Na je Florida ne kwana 5, Malam Kabara. Ga hasken rana, ga daɗin rayuwa, kowa yana abu a hankali. A je a ci abinci, a yi wasa, a yi dariya, a yi nan, a yi nan, duk abin da za ka yi cikin jin daɗi. To akwai wata uwar ɗaki na, Susan O'Brien. Sue.
Su.
Su ta ce min, ko kana son ka dawo nan ne?
Ita ma Baturiya ce.
Baturiya ce. Na ce zan dawo, na ce zan koma Florida.
Eh, ya shi weather ta yi kama da ta Najeriya.
Shi kenan, that was dalili. Ina komawa Florida, ta gabatar da ni ga masu koyar da kaɗe-kaɗe da raye-raye na yammacin Afirka. Na shiga cikinsu, suka ɗan gwada ni, suka jefa min kalangun jambe na yi tararratatatatata, suka ce ok, aka bani dununs na bubbuga su wannan gangunan.
Su ga me za ka iya yi. Ka ba Ai duk abin da ya sa Ba zan sa bidiyon ba saboda copyright. Amma duka in suka je za su searching, za su gani.
Yawa, eh, zan to ba dan ma na samu matsala, ta samu wata matsala ne a kwanakin baya, hard drive ina ya crashing, kuma ban da backup. Da zan iya baka nawa na kaina, ina da su da zaka iya amfani da su, but amma still zan duba maka in an samu, in akwai su zan baka.
Za su gan shi akwai.
Yawa, eh, so a haka na ci gaba. That's abin da ya kai ni na zo na zama na gwada aiki na gwajin, me ake cewa, temporary?
Eh, gwajin na wucin gadi.
Na wucin gadi da University of Florida, sannan na yi da Santa Fe College. Eh, sannan to through su ɗin ma wannan band ɗin namu muka dinga yawace yawace, shi ma na ɗan yi yawo sosai. So again na yi tunanin in zo in fara harkar fina-finai ta wata kaina da Sarari Classic. So Ahmad M Sarari, eh, Dr.
Ah, Ahmad M Sarari.
Sarari. So dalilin da ya sa na bar Florida kenan, na kuma komawa New York da zama.
New York.
Eh, to kuma again a lokacin nan ina zuwa gashi zaka ji mutane suna ta Okay.
Eh, ba komai.
Eh, so daga can nan ne muna cikin yin wannan, ana wannan, na je Nigeria, na haɗu da Aliyu Mustapha na Muryar Amurka.
Eh, shugaban sashen Hausa na Muryar
Na Muryar Amurka na yanzu. Na haɗu da shi a wani waje. So a Nigeria.
A Najeriya ke.
Ni kuma na je lokacin nan da kitso na gashi Da dana a kaina.
Da dada.
So muka gaisa, sai ya gaya mun, ya ce ai akwai ƙungiyar Hausawa ta Amurka.
Ta Amurka.
Zumunta.
Zumunta.
Za su yi taro, wani babban taro. Za su Sai za su gayyato Sarkin Kano, wata shugaban ƙasa za ta zo da shauransu.
Zumunta, eh, ƙungiyar Hausa.
So a wannan taron na je na yi performing a gaban su Aisha Buhari da shauransu, da ni da su Kali Abdu, dan gidan Grace.
Ɗan gidan Grace.
Yawwa, eh, so muka yi performing da shauransu.
Shine wanda na zo na ɗauko ka?
Shine, eh.
Shine wanda na ɗauko ka?
Yeah. So shine Da aka tashi ka kama hannuna, kai introducing ɗina ga Leo King.
Da aka tashi?
A wannan lokacin shine Na Muryar Amurka.
shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka.
Leo King ya tambaye ni me nayi da shauransu, ne masa bayani da shauransu. That's how I ended up kuma a Muryar Amurka.
Muryar Amurka. Muka sake haɗewa bayan mun raba BBC.
Muka sake haɗewa bayan mun rabu da BBC, kuma muka zo muka sake haɗewa a nan. To haka rayuwa ta dinga tafiya. Daga nan kuma na kuma komawa Nigeria. Na fara nawa kamfanin na media, Sarewa Media. Akwai abubuwa da yawa da na so in yi, amma da yake abubuwa ne da kusan ina tunanin ni ne zan fara su, sai na kasa aiwatar da su yadda ya kamata in aiwatar da su, sai zama confused. I have the idea ɗin, amma Na kasa gabatar da shi yanda ya kamata ya tafi.
gabatar da shi, tsara yanda ya kamata Ya dace da abin da ake
Eh, sai na dinga tsalla tsalla, in yi nan, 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 in yi nan. A ƙarshe dai na je Nigeria again, tunanin in kafa Sarewa din a Nigeria, amma abin bai yiwu ba. Kuma na so akwai wani gagarumin shiri na reality TV da muka so mu yi, shi ma again Allah bai tabbatar ba. Sai na tattara kayana kawai na tattara Yawa, eh, na tattara ina ina kawai sai na dawo.
Na san ka je ka ɗan yi watanni ka dawo. Amurka.
Eh, shekara ta ɗaya a Najeriya na sai na dawo Amurka kawai.
Sai ka dawo
Da na dawo Amurka, aiki ya ƙi samuwa. To ana cikin aiki ya ƙi samuwa, sai na fara aiki da 7-Eleven. Shagon 7-Eleven. Ga waɗanda ba su san menene 7-Eleven ba, shago ne kamar kanti ne na unguwa.
Kanti na unguwa.
Kanti ne na unguwa. Eh, na fara aiki na a nan, je yin aiki na, ka dan wanke dan ban ɗakin ka, ka je ka zama cashier, kai waye, duk wannan abubuwan.
ka sai da abin da ke kan kanta.
Eh, so ina cikin yin wannan aikin, sa tsohuwar abokiyar aiki na ta Muryar Amurka, Daula. Daula Salim.
Daula Salim.
Sai ta suggest mun, ta ce mun akwai wani aiki fa da ake yi na concierge. Ka je ka gwada shi, za ka iya.
Menene concierge?
So concierge Eh, concierge shine wasu mutane ne, ko in ce wani aiki ne da kake da mutum yake yin shi, ake ajiye mutum a wuri.
Ga wanda bai sani ba.
Wannan mutum kusan ya kama kai ne idan kowa da komai.
A wannan wurin.
Kai ne idan ma'aikatan gurin, kuma kai ne idan masu zuwa gurin. A matsayinka na concierge, ka san komai A wannan gurin da kuma kewayen gurin.
a wannan wurin. Ko wannan aikin.
Eh, kuma har kewayen unguwa. Misali, idan yanzu kana da wuri, kana da concierge, sai wani ya shigo ya ce maka, "Lala, ina zan sami ATM?" A lalace kai tsaye za ka ce masa akwai ATM a guri kaza, akwai ATM a guri kaza.
Concierge zai kawai zan ce maka idan gari.
Idan gari, yauwa. So sai na fara. A lokacin da na fara, wallahi malam Kabara, lokacin da na fara ban san ina ci, a lokacin da na fara, Allah ya sani, wallahi ina cikin wani hali, ban san me nake ba.
Baka san me za ka yi ba.
Ban san me zan yi ba. Rayuwar ba daɗi, depression.
Yes, wanda mutanenmu da yawa sai su ga kaman faɗa ne ake.
Eh, I was depressed. A lokacin da na fara, I was depressed, saboda ina tabbatar maka rana ta farko da aka yi min training, kaga dai na aikin jarida ko surutu, karewa waƙa nake yi akan Wallahi a wannan lokacin da aka gama min training ranar farko da aka ce in gwada ansa waya, wallahi da burburcewa ne kasa.
Karewa kenan. Wow, wayar da gata nan kullum muna ansa ta a cikin studio, ana kira har phone calls na program.
Wallahi, wallahi kasa ansa waya ne.
Sai ka ce, to duk ina skill ɗina na labarai na karɓar waya.
So Matar ta kalle ni da ta yi min training, ta ce, "Babu komai, karka damu, karka damu."
Right, ita
Eh, wacce take min training ta ce, "Karka damu, za ka iya." Sunanta Msizi, yar South Africa ce. Ta ce, "Karka damu Nazir, you can do it, you can do it." A haka ina zuwa, ina zuwa, ina yi, ina yi, ina yi, ina yi, ina yi ne, amma a dole, domin banda abin da zan yi, banda aikin yi, banda wani abu da zan yi, ga talauci ya isha, ga zaman Amurka, ka san yadda abu yake.
Sai a hankali.
Kuma Amurka ba gari ne da za a baka ba mai baka ba, irin gida ba ne da zan zauna in ƙi yin komai.
Dama.
Ina da wata anti, ina da wani uncle, ina da wani aboki, zan kira Suleiman, in kira ka, in ce ka bar Allah yi min transfer kaza.
sai yanda dala, kaza, Ko Ba a haka, kowa ta kai ta kai farautar kwana.
A Amurka ba a haka. Yawa.
So kaga kenan kan katse ka, dama abin da nake son tattaro kenan, rayuwarka yadda ta faru a gida, yadda ka shigo nan.
Na'am.
Amma to idan ni ban san Amurka ba, Nazir, ai tunanin mutane shine kai ka haye ka zo Amurka ka haye. To kuma ya me ya faru ne?
A'a, to Amurka tana da wani sharri guda ɗaya. Inda Amurka da sani zuwa Europe da na sani, shiga shantin kadangare nake. Duk ƙasashen da na je, shiga kan shantin kadangare. Dan ka je ziyara ƙasa, it doesn't mean ka san ƙasar, ba ka san ta ba.
Shiga fita. Ba za ka gane, ba ka san dawan garin ba.
Sai ka zauna tukunna za ka san Amurka. Da na zauna ne zaman Amurka, akwai sharrin da Amurka take da shi. Sharrin Amurka shine idan tsautsayi ya same ka, komai naka yana tafiya daidai.
Yeah. Tsautsayi wani iri?
Kowane iri ne, in dai har kama rashin lafiya ko rashin lafiya ko rashin aikin yi.
Tunda in baka da lafiya ai ka rasa aiki automatically.
Yawwa, so musamman idan ayyukan da kake yi ba su protecting ɗinka, baka da kariya.
Kariya akan rashin lafiyar ko ko wani abu Ko disaster, annoba ko na
rashin lafiyar ko kuma rashin aikin ko makamancin haka ba. Forget about it. An average American idan ya rasa, da yake mu kasan duk sati 2 ake biyan albashi.
Sati 2 ne biya, haka.
Wallahi average American idan ya rasa albashi na wata ɗaya,
That is sati 4 kenan. Watan kenan.
No, No, ya sati 4, Wata ɗaya, wata ɗaya kenan dai a wurin mutane da mutanen mu za su gane.
Paycheck biyu.
Wallahi ka rasa wannan wata ɗayan, kafin ka koma daidai, sai kaddara, sai kaddara, sai kaddara ta Ubangiji.
Wallahi haka. Bare a ce ka yi wata 3.
Yauwa, to wannan shine abin da ya saman. Amma ɗaya daga cikin babban abin da ya sa da yawan Amurkawan suke shiga haka, musamman kuma ni da ba Amurke ba, dan me ake ce musu ne, I'm an immigrant.
Eh, ma bako ne.
Bako ne.
Ka shigo daga wani dan wata ƙasa.
Yauwa, bako ne ni, na zo daga wata ƙasa. A nan na fahimci cewar ba mu san financial literacy ba.
Wato ilimin sanin tattalin arziki.
Ilimin sanin tattalin arziki na kuɗi na cikin gida.
Na kuɗi na Aljihunmu.
Na aljihu. Da na kalli baya yanzu, idan na waiwaya na kalli gida, na ga masanan tattalin arzikin nan na social media suna magana kan tattalin arziki, sai in dariya.
Suna magana, sai kai
In ce san jaki suna dukan taiki. Ka manta da magana tattalin arziki na ƙasa. Wai GDP tattalin arzikinka kai na aljihunka.
Na aljihunka. Cikin gidanka.
Albashinka nawa ne? In ka karɓe shi, ya kake kasafta shi? Budget ɗinka, me kake yi? Ina tabbatar maka, wallahi ka sani, in ka duba za ka ga kaso 80 na ma'aikatan Najeriya ne suna zaune ne, suna yin zama ne above their means.
Ya fi ƙarfin samun su.
Kaso 80 zaman da suke da rayuwa ya fi ƙarfin samun su.
Ya fi ƙarfin samun Ma'ana in na fahimci ka, irin siyan mota babba, siyan gidan da ya fi ƙarfin ka, kama hayan gidan da ya fi ƙarfin ka, kama wane ne, irin wannan duk barazana.
Ba ka buƙatar ta. Yawwa, duk Packaging.
Packaging yanzu suke cewa wai.
So wannan ita ce wannan babbar matsala. To ka san kuma tun da mu dama da muka zo daga gida, kuma sannan ka san Bahaushe yana da wani abu guda ɗaya, abin da kake da shi kenan. Sai abokinka ko dan uwanka ya ce maka ban da shi, sai ka ɗauka.
Sai ka ɗauka ka bashi. Kyauta shiga ɗaka kai kuka, haka mama na take cewa cikanta.
Mutuwar kasko.
Eh.
Sai ku yi mutuwar kasko. So rashin wannan financial literacy din ya taimaka wajen tsoma ni a cikin wannan wahalar. Sannan COVID ta zo ta faru.
Saboda duk abin da aka samu an kashe, ga
Sannan COVID ta zo ta faru, aka daina aiki, ba aiki. In kana da aikin ma ka rasa shi.
Ka rasa shi.
Ya abubuwa da yawa suka dinga faruwa. So sai komawa normal yadda ake harka a baya. Misali zan baka, ina da asusun retirement a baya, ina da asusun retirement da 'yan kuɗi jingim a ciki, da 'yan daloli jingim a ciki.
Retirement account.
Sannan ina da credit card da shauransu.
Amma dole za ka
Eh, amma da na rasa aikina na farko, saboda ban san me nake ba, ban san, ban da ilimin yadda zan tafi kuɗi.
yadda za ka yi da abin da ya taru ɗin.
Saboda mu ka san mu samu ne kawai a bindiga, Ni a lokacin nan, sai dai in hau jirgi in je Miami, in kwanta a hotel, in je bakin ruwa, in wanka da ruwan gishiri, in sha ruwan kwakwa.
Duk je mu cire abin mu kawai mu kashe. A yi bacci. Bakin ruwa, a ji daɗi. Maganan kenan. A sha rana ta daki mutum.
Shikenan, rayuwa kenan. Because ba mu da, babu tunanin, okay, emergency funding, me emergency funding ba mu sani ba.
Menene Kuɗin karta kwana da ka ajiye?
Yawwa.
Idan na rasa aiki da wata 6, zan iya riƙe kaina, zan iya ciyar da iyalina?
Ya zan yi Duk da yawa yawan mu ba ma wannan lissafin, da yawa yawan. So waɗannan
Muna saving din wannan ko ba ma yi?
Exactly. So waɗannan abubuwan su
Har 'yan siyasa mu baka ga ba mutum zai kansila ko ciyama ko gwamna ma wani, amma bayan shekara 4 sai zama abin tausayi.
Sai zama abin tausayi.
Saboda ya bindiga da kuɗin.
To haka waɗannan abubuwan su suka dinga ta haɗuwa, suka haɗu, suka haɗu, suka taru, suka taru, sai suka ci kwaikwaye ne. To amma alhamdulillah, cikin ikon Allah na mai da hankali da addu'a, na ci gaba da aiki na na concierge. A lokacin nan temp nake aiki, temp, excuse me, temp agency nake ma aiki.
Agency, yeah.
Ka san su kuma temp agency dama baka da benefit, kawai aikin da ka zo kai awa
Wato baka da baka da wani alfanu da yake biyo ka da ce ko kana da kaza kawai.
bayan aikin ka na awa. In aka ce za a biya ka $15 awa ɗaya, abinda kawai kake samu kenan.
Ba wani magana a ce kana da health insurance, kana da wane ne, kana da wane ne, kana da allowance, kana da Na gane.
Babu benefit. Babu. So daga nan ina yi, ina yi, ina yi, sai aka samu canjin kamfani.
Kamfani, eh.
Kamfanin da suke aikin gidan da nake ake luxury apartments ne, sai aka samu canji. So Turawan da suka zo suka gani, suka ga yadda nake aiki, shikenan kawai sai aka ɗauke ni na zama cikakken ma'aikaci.
Ma'aikaci.
Kuma har yanzu na dawo matsayin manaja ne.
A
Manaja ne ni a gidan. Na iya na yi training na leasing, na iya ba da hayar gidaje na alfarma.
Wato yadda ake ba da haya ko yadda ake karɓa na alfarma, luxury apartment.
Irin Luxury apartment.
Kamar yanzu wannan gidan.
Yawa, gidaje na alfarma na iya ba da hayar su, na da licensing yin hakan. Zan iya zuwa ko ina a cikin DC, DMV area, Virginia, DC, Maryland, za su iya tura ni ko ina in je in taking care na business.
Shi yanzu ake yi.
Yawa, eh. So kuma sannan because daga concierge na fara, sai iza mana wannan knowledge na concierge ɗin, ka san komai, ka idan gari ne kai.
Idan gari ne.
Sai ya haɗu, sai ya bani Sai ya bani, sai ya ƙara mun mu abin zan ce ne Ƙwarewa, because idan mutum ya zo yanzu yana neman haya gidan nan, na san yadda zan siyar masa da gidan.
Ƙwarewa. Eh, ko bai niyya ba sai ya karɓa.
Muna tafiya da Yawa, eh, muna tafiya da kai, muna hira, zan fara tambayar ka me kake yi, me kake da sha'awa, kana kallon kaza, kana jin kaza, duk wani abu da ake da shi, muke da shi a area Na jin daɗi zan gaya mishi Yawwa, zan ce maka, no, ce kaga dan block B nan, kaga sinima ce kawai, dan tattaki zaka ka shiga sinima, kuma sinima ma irin ta yan gayu.
Na jin daɗi. Kamar bayan nan na ga wata sinima, nan na ga kaza, nan na ga shagon Ta Alamo.
Waje zaka saɓule a kawo maka abinci, kana ci kana Sannan muna da metro bar, waye duk su nan.
Kana ci kana kallo, eh. Ga tashar jirgin ƙasa.
Ga tashar jirgin ƙasa mun tafiyar minti 6.
Minti 3, 4, 5.
Ba ka buƙatar ka sai mota. In fara bai maka bayanin yadda zaka ma rage kuɗi.
Advantage, Eh, kai saving kuɗinka.
Advantage yadda zaka rage kashe kuɗinka da shauransu. So it helped me a lot. Sannan kuma na yi developing a lot of relationship da yawa that idan ka je kai googling kamfanin namu, suna zaka ga suna na mutane da yawa, zaka ji ce, Mr.
Abin nan.
Naz suke kira na.
Naz, eh, Naz,
Mr. Naz, Mr. Naz, Mr. Naz, every kowa. So a taƙaice dai shi ne kawai kusan yanzu abin da na sa a gaba nake yi.
To amma misali idan muka koma back can gida, za a ce in ka taho Amurka, kowa ya ganka yanzu cewa yake shi ma za shi Amerika shi ma, especially musamman irin za ga mutanenmu suna yawan mun magana, ai ku kun ji daɗi kuna Amerika. Last da na je kasan na yi wurin wata 6 ina gida.
Eh, haka.
Wasu ai kaza kun ji daɗi, mu ma ya za a yi mu tafi garin nan? In kana musu bayanin ai wahalar kaza ne amma ga daɗin shiga wahalar, ba ma sa buƙatar su ji wahalar, ƙoƙarin su kawai suka gaya musu daɗin. In ka ki magani suke kamar wani baƙin ciki ne kar ba ka son ya zo.
Haka ne.
So sai nake ganin cewa shin mafita ce a cewa koyaushe kawai mu sai dai mu tafi misali?
To ka san
Tunda na san an bi taɓa rawa ta bin sawu.
Yawwa, karin magana da nake so in kenan, in an yi tabo ta ɓarawo abu ta mabi sahu. Wallahi ka bar, ba zan ɓoye maka ba, a yanzu ban da wata matsala, hankali na a kwance yake, aikin da nake yi is a good job da shauransu. Amma wallahi har ga Allah, har ga Allah, I rather be in Kano yanzu.
A Kano, yep.
Wallahi.
Me isa?
Wallahi saboda da arziki da tashin hankali.
Gara tsaya da kwanciyar hankali.
Wallahi gara tsaya da kwanciyar hankali.
Menene tashin hankalin arzikin ƙasar nan?
To na farko dai is a mirage. Mirage ne. Ka san mirage ai ko? Me suke cewa mirage da Hausa ne? Yana da suna da Hausa ko? Hangen in kana tafiya, in kana tuƙi akan mota, za kamar ruwa ne.
Ba walƙiya ba.
Na san yana da suna da Hausa amma na manta.
Kama a ce walwalin waliyu.
Walwalin waliyo, eh, amma akwai wani suna.
Amma akwai yadda ake kiran shi.
Akwai yadda yana da suna, eh.
Na san kana tafiya rana ta da kwalta zaka hango.
Za ka kamar ruwa ne, amma sai ka je sai ga ba ruwa ba ne ba.
To.
To America kenan.
Eh, kaman hangen dala dai ba shiga birni ba.
Hangen dala ba shiga birni ba. Duk abin da ka samu a nan za ka kashe shi. Idan dai a cikin birni kake zaune, kaga dai ni ba yaro ba ne yanzu, ba zan so a ce ina da abokin zama irin roommate ɗin nan ba ko makamancin haka ba. A cikin birni, ina son zauna a cikin birni don in avoiding din cost na transportation da wahala ta rayuwa da shauransu, da kashe kuɗi da shauransu, in zauna a cikin birni, ina tabbatar Studio apartment, studio apartment, waɗanda ba san me studio apartment ba, kamar ɗakin hotel yake.
Da kashe kuɗi. Dan albashin kai dan ishe ka. Shikenan kawai ka ce kamar Ɗaki ɗaya ne.
Kawai kamar ɗakin hotel yake. Ɗaki ɗaya ne.
Daban ɗakin ka.
Daban ɗakin ka, shikenan.
Yeah, sai ɗan gefen girki kila da zaka iya ɗan ɗora tukunya.
To yanzu a DC, a lokacin da muke wannan recording ɗin da kai, mafi ƙarancin studio apartment a muhalli mai kyau, a unguwa mai kyau da babu sace-sace da 'yan daba,
Da yan daba yawa.
Za ka biya mafi karanci dala 1,700 a wata ɗaya.
A wata. Kwarai, jiya ma nake ji a labarai ma, ina tuƙi a mota nake ji suna cewa ma yanzu 2,200.
1700, that's tsoho na shine ai tsoho wanda in ka shiga probably akwai kuɗin cizo a gidan ko akwai beraye. Za ka yi ta wahala da beraye da kwari da shauransu. Sannan unguwar is not secure. Wannan kaza ya lalace, wancan kaza ya lalace, eh.
A koyaushe ana iya
To irin wannan na 2,000 da suke magana, irin sababbin gidaje da aka gama ginawa yanzu, sai kana da dala 2,000 da wani abu.
fashi ko wani abu.
To kai nawa kake samu albashin da za ka biya wannan kuɗin haya? Idan ka ɗauka ka biya kuɗin haya. To wannan ba shi kaɗai ba ne ba. Kar ka manta wannan intanet ɗin da muke buraƙaƙa da ita cewar muna da unlimited internet, kuɗi ake biya, duk da ita tana da arha, za ka samu ta dala 50 ko? Sannan kana da phone, wayarka ta hannu da za ka biya, kake biyan kuɗi duk wata.
Akalla ita ma ta dala 50 60.
So wutar lantarki nan da muke buraƙaƙa ai ba a ɗauke wuta, ita ma biya kake.
Aƙalla
Sannan akwai intanet ɗin ta gida.
Eh, to yawa.
Sannan akwai abinci.
Abinci, akwai abinci, akwai wanki da da waye irin wannan abubuwan.
Akwai wanki, kayan omo, akwai waye. In ka fara lissafi
To amma ai yawanci Nazir, zaka ga abin da suke magana shine suke kasa ina ga ganewa ko sai su ce akwai wanda na saka abu sai yake cewa na saka wani bidiyo da na siyo gyada irin wanda ka taɓa yi kai ma, sai yake maganan cewa to nawa ake samu, nawa kuke samu a Amurka, ku da kuke samun kuɗi kawai, nawa ne ƙarancin albashi? Sai na ce to a Amurka har yanzu akwai jihohin da suke biyan dala 7 a awa ɗaya in ka zo aiki. Sannan kuma za ka yi awa 40 kowa ne. Saboda haka mafi karanci shine wanda yake ɗaukan albashin da ya kai kila 4,000 a wata, amma ko 3,000, wani ma 500 ce a sati.
Sa sati, yawa.
In kai sati 2 kaga 800.
Eh, to bari koma bari koma baya akan magana.
Ko ɗari dubu ɗaya. Yawwa. Ya za a yi su gane?
Su gane.
Samun me sha?
Eh, to gaskiya ko ba na jin za su iya ganewa.
Eh, me ya sha me Gaskiya.
Ka san dalili? Kafin in zo Amurka ina da Ina da nawa lissafin akan America, amma da na zo na zauna sai na ga ba haka take ba.
Lissafi. Sai lissafi ya watse.
Misali, gidan da na fara zama a Manhattan, idan kana kallon fina-finai baka taba zuwa America ba, aka nuna maka New York, za ka ɗauka ɗakin mutum talaka girmansa ya kai nan gurin.
Kawai ka Kwarai kuwa.
Ga jan bulo, ga wani katon gilas, jirgi na wucewa ko haka ake nuna mana a fim. Ba haka ba ne. Inda ka san akurki haka ɗakunan suke, kuma haka ake biyan wannan kuɗaɗen masu masifar tsada. Akwai ɗakin da na zauna a Brooklyn nake biyan haya, wallahi ina irin katifa 'yan boarding iyakarta kenan. Ka san nawa nake biya a wata? Dala 900 zuwa 800 a Brooklyn.
Ce Ina ne da zaka da Virginia muka tuka motar haya, na tuka mota na je na taya ka muka kwaso ka na tuka mota muka dawo daga New York muka dawo Virginia.
Wannan gidan. Wannan gidan.
Eh, mun shiga ɗaki har nake cewa wannan sai ka rufe ƙofa kake buɗe katifan ne hala.
Wannan gidan. Wannan gidan da kai dai kaga gidan.
Na gan shi.
Kaga gidan.
Eh, ai gaba ɗaya Ina gaya maka shine ce maka wannan bai wuce kafa 5 kafa 5 6.
Ba zan iya yin haka. Ba zan iya miƙe hannaye na haka a ɗakin To irin waɗannan abubuwan za ka yi ta ganin su suna faruwa, amma mutumin da yake a gida ya saba da in an kawo wuta yana munna, yau an kawo wuta, bari in sauri in saka cajin waya, ba zai fahimci me kake magana ba, ba zai gane ba.
Ba zai gane. Ba zai gane
Mutumin da wake da shinkafa wannan ko kuma Indomie ɗin da ake sayarwa a titi a gida ta zama jidali a gurin shi, Ba zai iya yarda da maganganun mu ba.
Ta zama ƙyalli, Wurin shi. Bare ruwan famfo.
Eh, mu ma din akwai yiwuwar cewar mai yiwa wadata ce ta samu muke maganar, mai yiwa cewar a'a, mun kai wani mataki ne mun wuce nan, kamar yadda mu ma a gidan ayi duk da yanzu a zaman Amurka muke.
Mun yi wannan struggle.
Mutum nawa ne a Najeriya za su zo daga Najeriya hamshakai, idan suka zo volunteer da suke yi, ni da kai ba mu isa mu yi ta a shekara ba.
Ba mai isa ba wallahi. Ai in ya ita akwai, ba zan faɗi suna ba, wanda na je na raka ya ce yana son ya sayi wasu abubuwa a shagon Apple. Mun je shagon ya kashe kuɗi ya fi 10,000.
To shi yanzu wannan
Ni kallon shi kawai nake, 10,000, ni kawai 10,000 America, to ai lafiya launi kenan.
To yanzu wannan me zaka gaya masa ya fahimta?
Eh, haya ta kusan ta wata 6?
Ba zai fahimce ka ba. So the same thing su ma din level din su kenan, level din su na fahimta kenan. But amma yana da kyau din a dinga faɗa wa mutane. Kada mutum ya jefa kansa a wahala, ka san me za wa kanka.
Yawwa, ka san me za ka shiga. Kar ka shiga ba a makance. Kar ka shiga a makance.
Yawwa, akwai tattaunawa da ne da Cizo wanda yake a Germany.
Cizo Germany.
Ai yana ba ya ba da labarin yadda ya crossing Sahara.
Ya kuma yi kana na interview da shi haka.
Yanzu me zai kai ni wannan abu? Me zai kai ni? Saboda for what?
Wannan kuɗaɗen za ka iya tattara su maka yi wata sana'a a gida kuma ya ciyar da kai gaba.
Abinda mutanen mu suka ba su fahimta ba.
To amma ana cewa wai mu misa ba mu dawo ba.
A'a, su jira su gani.
Eh, lokaci ko?
Su jira Su jira su gani lokaci. Na gaya maka ni yanzu da a ce yanzu a nan wannan hirar da muke da kai, na so a ce ina ma a Kano muke, ko na biyo ka Kaduna, ko kuma muna Abuja ne.
Kila ma yanzu lokacin da su kalli hira ma ba mamaki ni ina gida.
Kai mun wannan interview din ya fi mun kwanciyar hankali.
Eh, za ka zo studio na, kakka damu.
Kaga bills ɗin nan, kaga bills ɗin nan a ƙasar nan, kaga Dan banzan credit card ɗin nan da za su yaudare ka a baka, a ce ai ga kuɗi nan tumus.
Kuɗi wani na bin wani. Biyan shi gagara.
Kai ta gogawa.
In kana karɓar kaya.
Kana siyan sabuwar jacket, kana siyan sabon takalmi, sabon wannan, ka gansu a sabuwar mota ɗin nan.
Ka kashe 5,000, 10,000, amma biyan ta gagara.
Idan aka gaya in aka gaya ma mutum irin bashin da suke kan mutane a ƙasar nan, sai kai mamaki. In aka yi converting bashin zuwa naira, Wallahi ba zai iya biya ba.
Ya shiga uku. Kwarai kuwa. To kaga, to yanzu misali, duk wannan irin wannan abubuwan da yake faruwa a gida, Meye mafita kai a matsayinka? Kaga kayi harkallar gidan nan, kayi ta nan, kaga abubuwa da mun yi lokacin da muke aiki a BBC Media, a World Service Trust, lokacin ake cewa ba Media Action ba kafin su canza mata suna.
Service Trust,
Ina ya take ne as a presenter, albashi na a wata a naira a lokacin, ina maganan 2005 har zuwa 2011, albashi na ya fi ƙarfin 250,000, 300,000. Kai ma an yi wannan lokacin albashinka ya fi 300,000.
Sosai.
Sannan kamar yadda ka ce ba mu da ilimin kashe kuɗi, mun kashe kuɗin yadda muka ga dama, ba mu damu ba, saboda muna ganin ai yana ta samuwa, ba komai ba komai. Shin menene abin yi mu kai abin da ka gane, idan na ce yanzu Nazir, in zaka koma shekara 18, me zaka yi wa kanka?
Gaskiya financial literacy is one of the most important thing a rayuwa.
Ilimin sanin tattalin arziki.
Tattalin arziki naka na kanka.
naka, Ba na ƙasa ba.
Ba na ƙasa ba. Wato idan da a ce ina da financial literacy yanzu, Malam Kabara, wata magana ake ta daban.
Shekara ka nawa ƙasar ne yanzu? Ga wanda 15.
Shekara ta 15.
Ni kai na shekara 10 ne bare kai.
Shekara ta 15. To kamar yadda kai wannan magana, lokacin da muna BBC, albashinmu a wannan lokacin, waye yake karɓa irin wannan albashin?
Shi ne gaya maka, ko ma'aikatan gidajen rediyo nan da muke zuwa muna gani, ko daraktan gidan rediyo kake baka karɓa albashin nan nake karɓa.
Wane ne waye yake Waye yake karɓar albashin da muke karɓa?
Saboda kuɗin hotel ɗinmu kawai kwana ɗaya, duk kwana ɗaya 12,000 ne a hotel.
To to Amma saboda rashin sanin financial literacy.
Duk kwana ɗaya muka yi tafiya nan. Shekara ta 6 ina aiki a wurin.
To har dama dama yanzu na ga 'yan yaran nan saboda maganar crypto, mutanen sun fara learning cewar, oh, zan iya ɗaukar ₦100 in investing.
Eh, suna gane abubuwa. In investing. Yes. A lokacin da investment muke ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Albarkacin crypto ne. Albarkacin crypto ne, amma mu babu wani wanda zai zaunar da kai.
Ka ɗauka lokacin a ce kawai bankuna muke zuwa muna ɗan cire wani 100,000, 200,000, muna siyan share a bankuna misali ko ma'aikatu.
Shares. Yawwa, So mun zo mun taso mun girma, babu wani wanda yake nuna mana cewar in ka samu ₦100 ka raba ta kashi gida huɗu, kaso biyu wurin zama, kaso ɗaya abincinka da suturarka, kaso biyu savings.
Savings babu.
Ko kuma kaso ɗaya kai saving, kaso ɗaya kuma kai investing.
Wani ma in ka cika saving din sai ce baka da tawakkali.
To babu, ba nuna mana ba.
Eh, gobe wai baka Allah ke da gobe.
Ba mu san ba mu so but amma mun yi learning yanzu ta ƙarfin tsiya, mun yi learning ta ƙarfin tsiya, muna learning tunda har yanzu learning din muke yi.
Ba nuna mana
Muna learning, muna gani.
Ku yi haƙuri, hoto zai canza dole, saboda da ranar mai hira ta yi hira, duhu yana shiga, ba komai, ku kalle shi a haka. Muna tare.
Shine to wannan dalilin shine wani abin da zan canja, really wannan abin da zan canja, financial literacy zan canja. Zan yi ƙoƙari in canja, zan yi ƙoƙari in nemi financial literacy ne.
San ilimin kashe
Domin ko dan da na nemi financial literacy, irin ayyukan da na samu da irin damammakin da na samu da irin kuɗin da na riƙe, Da yanzu ana maganar, da yanzu ana maganar na zama hamshakin mai kuɗi ne.
Ina kuɗi ya shiga, ina ya fita. Ba haka ba. Kaza. Yeah, saboda ka gano.
Saboda na san yadda zan yi.
Da kuɗin.
Na san yadda zan yi, na san yadda zan yi. Ba zan manta ba lokacin da aka kawo min a nan US, lokacin da aka yi min tallan Bitcoin, aka nuna min Bitcoin, aka ce ka siyi wannan. Kwana 2 zan siya, ina jin kwanaki 2 ina shawarar siya din ne, sai ya wani irin karyewa.
Ya sau ya faɗi.
Ya faɗi, ya wata irin faɗuwa, har wasu mutane wajen guda matasa guda uku a nan US suka kashe kansu. Saboda sun karɓo kuɗin yan uwansu da family ɗinsu.
Sun yi kashi kuma ya zube.
Da retirement sun saka a ciki, ya kuɗi sun washe. Ina ganin wannan na ce kai.
Ba da ni ba.
To amma again kaga rashin sanin
Azaba. ilimin a cewa kasuwanci hawa da sauka ne.
ilimin, Yawwa, idan da ina da ilimin sanin na kuɗi, zan Yawwa, ko $100 na ɗauka na jefa, ai dan na rasa $100 yanzu ko a jikina an mun tsani kausa.
Za ka yi tunanin ya za ka yi ka ɗauka sadar. Za ka iya haƙura.
$100 ce sai in jefa a ciki, da yanzu ta zama me?
Dubai.
Yawwa. So ba rashin sanin irin waɗannan abubuwan da yanda zamu kuma. Sannan again akwai wata magana da wani ya taɓa faɗa, ya ce babban jarin da zaka ba ma kanka shine abokan da kake tare da su. Su waɗannan mutane ne kake hanging out tare da su.
Masu zuwa harkar gane a nemi kuɗi ne ko masu zuwa shan kuɗin tsamiya?
Yawwa, to ka gani da kai a lokacin nan yawon da muke yi duk san makalci, duk ɗaya ne.
Duk san
Sannan abokananmu da suke tare da mu su ma Dukkan wajja ce.
Duk iri ɗaya ne tunanin. Duk tunanin iri ɗaya ne.
Shi yasa yake da amfani fitar, wani lokacin take da amfani.
Ka gano wato abin na fahimce ka, ribar da kake ga ka ci a nan, ko da baka da ko kwabo, to ka fahimci yadda rayuwar take tafiya.
A fita, a gani, a san yadda. A ni yanzu Malam Kabar, ilimin da na kwasa a ƙasar nan. Ai abin ɗaya daga cikin dalilin ka ji ina cewa kenan ya kamata in koma gida.
Saboda ai abin da nake kallo shine yanzu jarin da nake da shi a kaina, in Allah ya bani rai da lafiya na koma gida. Yanzu harkar real estate ɗin nan kaɗai da na tsinci kaina a cikinta bai tsautsayi na zo na ga yanda take, na ga yanda ake yi.
Harkar gidaje da sauransu. Ita kaɗai sana'a ce.
Kabara ita kaɗai na sa a gaba. Yanzu na koma gida Najeriya na ce zan yi. Zan zo da abu da bambanci.
To ya maganan kariyar ka ta farko ko sana'ar farko ta kiɗe-kiɗe, ta waƙen, ta harkar fim? Kana tunanin akwai yiwuwar ka dawo kanta? Saboda kamar hali zanen dutse ne ba.
Hali zanen dutse ne. Ka gani har yanzu in ka shiga a cikin apartment ina, ina da studio mai zaman kansa, na taɓa abubuwan da shauransu, da dai mostly abubuwan sarewa ne da shauransu. Har kullum gaskiya ba na jin zan dawo in ci gaba da waƙa kamar yadda ne a baya. Ba ni da tunanin wannan a raina, ban sani ba. Ka san Diesel?
Diesel, eh.
Diesel ya iya bakin ƙoƙarin shi ya dawo da ni harkar.
Ya dawo da kai harkar.
Amma wallahi ni da kaina na kasa.
Nisa.
Wallahi ban san menene ba. So zan iya cewa
Ko dai harbar tamatin da kaga ta yawa cikin harkar ne a gida?
A'a, ba har ba tamacin da na ga yayi yawa ba ne a cikin harkar. Ni yanzu ai koma zan koma harkar, amma ba zan yi abin da inda nake son kai ka shine ina jin zan koma harkar. Ina son in koma cikin ta tunda ita albarkacin duk wani abu da na zama a rayuwata ko na samu albarkar harkar ne. So ba zan batta ba. Kallon da ne mata daga waje ya sa na ga kurakuran da ake kuma na fahimci me ya kamata a ce ana yi.
Wanda So sai kai ƙoƙarin ya zaka
Su zan zo ni kuma in ce zan ba wai ba gyara na zo yi ba.
Za ka yi shi kai yadda ya kamata.
Zan yi establishing din abubuwa ne yanda ya kamata.
Kai akan kanka.
Ni akan kaina.
Sai wani ya koya.
Idan ya ba wasu sha'awa, Shikenan sai su koya, ka ci gaba da yi, a ci gaba da yi.
Shikenan su koya. Eh, ba za ka je ka ce ka zo wa'azi ba kenan.
A, ni wa zan wa'azi?
Fina-finai.
A'a, no.
Yawa.
Ni wa wa'azi? Ni malami ne. Tunda muka bar islamiyya muka bar wa'azi can.
Yawa. Haka mata tana mun fa. Malam Nazir, muna yara fa ka koyar a islamiyya.
Eh mana.
Sau zauna za ya sayyadi ne.
Eh mana.
To ba mu koma wurin karkara wannan hirar misali.
Na'am.
Akwai wasu abubuwa a Najeriya da yake faruwa.
Na'am.
Kamar yadda na fara a farkon hirar, mun fi kallon abubuwa negative. Wai wa'annan 'yan social media da kowa yake magana, wannan ya shiga ya comment, kowa yana da abin faɗa, duk abin da ya taso kowa sai ya yi magana, da wanda ya san me ake ciki da wanda bai fahimta ba, da mai bakan magana da mai zagi da menene tunaninka akan social media da matasa ne?
Ka san karin maganan nan da Turanci suke cewa wai "An idle mind is a workshop of the devil"?
Yeah.
Abin da yake damun matasan mu kenan.
Zuciyar da take kamauri ɗaya ba ta tunanin me za ta matsa ta yi, to sai shaidanci ya biyo baya.
Yanzu kai kana tunanin yadda za ka yi making
Kobo da ɗari.
Usman Kabara mai Usman Kabara Studios ta zama successful.
Studios. Kowa ya ji ta a duniya.
Kowa ya ji ta a duniya. Kana kashe maƙudan kuɗi ka sai tikiti.
Tikiti in zo don duk shirya wannan abu.
Ka zo nan ka zo kai magana da ni, za ka yi magana da wancan, ka kwana a nan, ka kwana a can, kai wannan, kai wannan, kai wannan. Ka bar ina ka ga lokacin Zage-zage ko kuma comment akan abin da ya shafi rayuwar wani.
Zage-zage a social media. Ko comment. Yes. Yawan sai su ce wai ai so ake sai an gyara rayuwar kowa.
In ka lura- In ka lura za ka ga ainihin yanzu ba na ma cewa.
Na sha zan yi typing comment.
Wasu lokutan ni ma haka zan yi comment, zan yi typing, sai in ce to ai it's not of it's none of my business, sai in goge in ci gaba da sabgata.
Sai in goge. Ya shafe
Matsalar kenan.
Kuma addini ya gaya mana wannan abin ma addini ake magana.
Ka bar abin da ba tarku ma la ne ko? Ka bar abin da babu ruwanka. Kuma akasarin abin da ke bata min rai ma wani lokacin ni da wa'annan yan kowa sai yi magana din shi ne. Akwai inda mutanen da mun san su.
Right. Mun san me suke.
Ka san saban da suke aiwatarwa. Sabo, masu sabo ne su.
Irin wanda ake ganin sa a ce ai wutan mako bata cika ba.
Masu sabo ne ba, mun san su masu sabo ne, amma wai su ne suke fitowa kan social media ko kuma su je suna magana akan wani da waye waye saboda ƙarya da neman suna.
Su ta bayanai.
To ni irin waɗannan ma su suka fi bani haushi. Wani lokacin sai in je kamar in kolin awon ce kai da kai kaza, kai kaza, kai kaza, in ce amma dai fitina a kwance take, wanda ya tada ita Allah ya tsine masa.
Bari a batta. Ta yi bacci.
To a ƙyale su su je su ci gaba da abin da suke yi. Amma dai ni wato babban matsala ta shine da su shine rashin sanin ma mutane abin da suke yi shine. Yanzu misali zan baka, a kwanakin baya aminiyata Nafisa Abdullahi ta yi birthday, sai na saka hotonta na taya ta murnar birthday.
Birthday.
Kai ka san tsakanina da Nafisa Abdullahi.
Ƙwarai.
Tsakanina da Nafisa Abdullahi Mutunci ya haura maganar inda muka haɗa a industry.
Akwai mutunci ba kaɗan ba. Ya zama kamar wani 'yan
Maganar da ake kenan.
Sanadinka na saba da ita.
To, amma wani mara kunya, wani mara kunya sai zo yi mun comment, "Za ka iya gaya mana wani benefit da wannan makiya addinin Allah take da shi?" Haka kawai.
Haka kawai.
Baka san ni ba.
Baka san alaƙa ka da ita ba.
Baka san alaƙata da ita ba, baka
To kaga wannan ba amfani ba da ansa
To kaga wannan sai da na kubce na koma kwargwan din.
Eh, dole zai kwarkwata.
Dan sai da na kukuntuma masa ashar.
Eh, maganan kenan.
Ashar na sosai. Irin mai kyau, irin tamu ta cikin gari.
Namu na gargajiya.
Tamu ta gargajiya. Haka na haka na haka na kudunduma masa ita, saboda mai wasu lokutan su irin waɗannan yaran marasa kunya sukan sun intanet ta yi making ɗinsu suna ganin cewar daidai suke da kowa, Sa'annin kowa ne su, ko kuma komai shi sun yi magana a kai, ko kuma sun fi gane komai ga
Ta ai bisa ce namu na gargajiya, to irin ashar ta gargajiya. Da kowa. Sanda muke Ya Take Ne ba ma social media.
Babu social media.
A lokacin da muke Ya Take Ne, abin alfaharinmu ne ga mu producers, ga mu presenters na program, amma mu aka fi saurare a din Najeriya ko duk Afirka in dai magana Hausa program ne, because a sati akan iya samun mutum, a bisa binciken BBC, mu ana iya samun akalla mutane miliyan 10 zuwa 15 duk sati suna Ya Take.
Da suke sauraron shirin da muke yi.
Ana sa shi a gidan rediyo 31. Babu social media, sai dai a yi mana email, da text message.
Email ake mana, da Text messages.
Muna cikin yi ne Facebook ya faɗo.
Facebook ya fara,
Aka fara, sai aka fara messages a Facebook. To akwai wanda da yawa in na kalle su a Facebook, wani ma ya ce wai wannan wani abu ne can ko magana ne, ina jin ko akan lokacin mulkin shugaba Muhammadu Buhari ne, sai wani yake cewa, "Kai da Allah kai mana shiru, kai mai ka sani akan harkar jarida?" Wallahi haka ya ce ma. Sai ne dariya sai da na je na duba profile ɗinsa, sai na ga gaba ɗaya an haife shi ne 2001. 2001 sa'an wa kenan?
Inna lillahi
Sa'an yadda na na Aisha, 2001.
To ka gani, that's the thing. Muna ga yanzu ai muna da ra'ayi. Muna da ra'ayi namu, muna da tunani namu, muna da ra'ayi na siyasa da addini din da aqida. Da waye.
Amma muna iya ƙoƙari mu ɓoye shi a aikinmu.
To ai bambancin maganar gaskiya shine, bambancin shine ni da kai, karatun addinin da muka yi, mun yi karatun addini ne na littafi ko na saka littafi A lungu na karatu, a gaban kuma iyayenmu muka yi, abinda ba su sani ba kenan.
Na littafi, a lungunmu. Wannan shine gaskiyar magana.
Like karatun littafi kake karatun littafi muka yi, sannan Allah ya taimake mu.
In ka zo ka bar lungu gidan ɗan wane
Ba ina son in yarfa ba.
A kuma a ƙarancin shekaru.
Abinda mun kalli iyayenmu da malamanmu, wallahi ba sa shiga sabgar kowa, ba sa shiga sabgar kowa.
Ba sa yi.
Wai su ce za su yi wani magana akan wani abu na da kake ba daidai ba, ruwansu. In ba kawo musu aka yi gabansu ba, ba ruwansu.
Ba ruwansu.
Amma yau
Mahaifina kullum yana nuna ta koyarwarsa, ba ruwan shi da kowa.
But amma yau ka duba, magana za ka yi ta ra'ayinka, mutumin da bai san ka ba. Shi yasa ina jin na taɓa gaya maka, na ce ina so a ce ina ma Facebook za ta koma irin Facebook ɗin da take a baya.
A baya na kai da abokanka.
Shekarun farkonta, wa na sani, na san Kabara face to face, shi yasa ne adding ɗin shi.
Ko kuma abokin Kabara ne wani.
Idan na posting abu, idan na posting abu, Kabara ne kadai zai gani.
Zai gani.
Amma sun zo an zo an lalata ma, an lalata aiki. In kai posting, kowa ya zama public.
Sai kowa ya shiga ta bayanin da ya ga dama.
zai tafi. Ai ta Mutane su zo su yi ta rashin kunya.
Da wanda ya san ka da wanda bai san ka ba.
Kamar yadda na faɗa a baya, muna ganin mutane waɗanda suka girme mu, wasunsu malamanmu ne, wasunsu shugabanninmu ne, wasunsu mun san darajarsu, mun san cewa sun girme mu a shekaru, za su faɗa abin da ba daidai ba. Muna zuwa mu musu rashin kunya ko mu zage su?
Ba zai yi ba.
Ba ma yi. Sai da makaranta mai dan gunguna gunin mage ne ce to wannan dai gaskiya kai, kar makallawa, ya za a malam ya faɗa haka?
Guna gunin sai kai wannan. Amma malami ne kai, kai wannan malami ne kai. Sai ka haɗe.
Exactly, saboda mutunci da kima. Amma yanzu yaran nan ba su da mutunci, ba su da
So abin da ke damuna kenan dama zan nake son mu rufe da shi a matsayin saƙon. Na ɗaya, Bahaushe an san mu da daraja tun farko. To amma sai zama yanzu babu sarki, babu malami, babu mai unguwa, babu dagaci, babu babba, babu yaro. Kowa na iya zagin kowa, kowa na iya cin mutuncin kowa.
Sosai.
Sannan kuma idan zai ci maka mutuncin ka, zo ka bashi kuɗi, sai kuma gobe ya yabe ka.
Yabe ka.
Bayan da ya ci maka mutunci. In kuma ya ci maka mutunci, ba shi kuɗin kake, ka daina, ya ci maka mutunci.
Sosai.
Idan magana ce ta taso, ya ci maka mutunci. Sa'an baban shi ya magana, ya ci mai mutunci. Malami ya magana, ya ci mai mutunci. Akwai kurakurai, an sani, kowa, sarakuna da malamai da 'yan siyasa duk suna yi, amma solution ne sai mun zage su misali? Kaga ba mafita ba ce.
Ba mafita ba ce.
So daga ƙarshe, menene babban abin ɗauka a cikin rayuwa?
Babban abin ɗauka a cikin rayuwa, haƙuri. Komai ya farko yana yin ƙarshe.
Shi sa muna yara muke cewa baka fushi.
Babu abin da yake Eh, komai komai, wallahi komai, wallahi in kai haƙuri a rayuwa ko duk tsananin da ake ciki, ai Allah ya faɗa fa inna ma'al usri yusra ko.
Duk sauƙi, tsanani akwai
Idan duk tsanani yana tare da sauƙi, yana kusa, yana matsuwa kusa ko haka dai ka san kwana biyu zaman nan ɗin sai a hankali.
Sai a hankali.
Dan references ɗin duk sun fara sun fara tafiya.
References sai su gudu. Eh, za su dawo.
Sun fara tafiya. Yawa, so haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri dan wani ya ci zarafinka ko kuma a'a wani yana ya daƙile ka, kana son ka je wani waje, wani ya daƙile ka. In Allah ya kaddara za ka yi ko za ka yi. Kaga mu ai irin tauhidin da muka samu kenan. Mun yadda Allah ne mai yi da Allah ne baya
A lokacin da daɗewa ni dai na riga na san cewa sai a ita maka abu kana haƙuri har ka dinga ban haushi. Ji nake sai in ji kamar ya ne in ce to dan ya haƙuri, sai in ce to ya haƙuri, amma kuma lokaci sai in ji kamar in shiga maka ma dan ban ma.
Eh, a kai ne mara haƙurin. Yawa, yanzu Shine abin da nake son ba ƴan uwana matasa su fahimta shine wallahi tallahi duk abin da ka sa a gaban ka kake son ka yi, wallahi kawai ka sa shi a gaba.
Amma haka nan zaka haƙura. Ka yi
Ka rabu da kar ka taɓa tunanin wai wane yana min kaza, wane.
Do your thing.
Face it. Malam mai ta'alimi yana cewa ai idza kunta fi amrin fakun fihi ko.
Su dan ba guda manya. So, ka kasance 100% cikin shi.
To ka san su waɗancan wannan sababbin malaman da suka je gaba suka kwaso nasu karatun na daban na rashin kunyar.
Na rashin kunya.
Allah ya sani. Za ka ga philosophy din da muke da shi da na karance karance irin su ta'alimi ɗin da sauransu.
Ta'alimi da sauransu.
They help you, they share it, shape us akan mu'amalar mu ta yau da gobe. Shi yasa wa'annan yara duk ba su san haka ba, ba su san yadda za su yi magana ba. Idan ka tsinci kanka a cikin al'amari, dive deep.
Ka yi shi bil haƙƙi.
Do it, do it, do it as much as I can. Wannan abin shine abin da na ɗauka. I have done so much in my life that yanzu in na duba baya na tuna inda muka fito,
Sai ka Ya, sai ka ga kawai sai a gode Allah.
Sai in ce,
Amma focus din da kuma sa abin a kare da yi shi bil haƙƙi shi yake kawo haka.
How did we ended up here? How?
Saboda idan akwai wannan attitude din nasu, ko da nasarar ka samu ka zo nan, to ba za ka kai labari.
Ba za ka kai labari.
Oh, yeah.
Mutum nawa ne suka zo nan suka zama 'yan shaye-shaye?
Suna nan sun haukace wasu ma.
Ko kuma suka zama barayi?
Ko barayi.
Ko kuma suka zama macuta.
Wasu ma suna gidajen yari. Yes, ƙarshe a zuwa
Ka ji fa, ka baro Najeriya ba kai cuta a Najeriya ba, Sai da ka zo inda ya kamata nan ake cin halak.
Wai sai ka zo.
Domin ba inda ake cin halak irin ƙasashen Turai.
Yes, inda dan ka fita Gwarai kuwa. Dole kai aikin ka ka ci kuɗinka.
Nan aikinka abin da kai shi kake ci, amma wai a ce a nan zaka zo ka fara cuta.
Kafin in zo wannan hira sai da na je kwadago na dawo. Kai ma sai da ka dawo kwadago.
To sai na tashi daga aiki muka wannan. So this is the problem. Abin da nake son matasan mu su gane, ka yi haƙuri, face your problem.
Kawai.
Problem ɗin wani wata ba naka ba ne. Kana yin kana harka kasuwanci kake yi, wani yana so ya taɗe ka, ba shi da Allah.
Abin da ke gaban Tsallake kafar ka wuce.
Tsallake, ci gaba da yi. At the end of the day, idan kana da rabon yi fa, abin ana menene ake cewa ne, rabon kwado ba ya hawa sama.
Sai ya sako ko ya hau.
Period. Abin da nan ce zan sai musu kenan.
Nazir Hausawa, na gode sosai.
Malam Kabara.
Allah ya sake haɗa mu da alheri.
Na gode da wannan hira da aka yi.
A wannan hira ta yi daɗi. So to irin hira da nake son kenan, ba official hira ba ce, ba rubutu ne da tambaya da ansa ba, hira ce ta ina ƙoƙarin in ga duk ire-iren mu da muke ƙasashen waje, duk wanda na samu na ci karo da shi, ina ƙoƙarin in ga cewa me za mu iya tsinta daga cikin irin ɗan buge-bugen da yayi.
Eh, na gode da wannan hira da aka yi. Tattaunawa. Now. Haka.
Eh, mun bi shi ya ga duniya kenan.
Yau wato amma abu na ƙarshe da zan gaya ma masu kallo. Da yawa yawa mutane, ɗan uwanka ko abokinka ko ƙaninka ko ƙanwarka tana yin alawan madara, tana sawa a status. The best abin da za ka iya mata ko ka yi masa a rayuwa shine ka ɗau wannan abin kai ma ka yayata.
Yayata a status.
Ba kuɗin ka ike nema ba, amma abin takaicin shine bare ne zai maka.
Ka tallata mishi.
To wannan shine ɗaya daga cikin manyan matsalolin mu kenan. A fara da kar ka zama inuwar giginya. Ka fara daga gida, tsaya a gidanku tukunna, ƙanne nawa kake da su, su waye suke sana'a, me za ka yi ka tallafa musu?
Gida. 'Ya'yan uwanka wane ne Yawwa, sannan wane ne yake buƙatar taimako?
Eh, ba a zo social media ana cewa put your account in turo muku kuɗi, waya iyayenku da ƴan uwanku suna cikin wahala, sun fi buƙata.
A tarawa. Wahala. Maganar gaskiya kenan.
Maƙotanka, immediate maƙotanka, kana zaune a gida, probably maƙocinka bai da abin da zai ci, bai da iyalansa. So a koma a kalli kai, a fara daga gida tukuna.
Koma.
Idan da muna yin haka, wallahi wasu matsaloli da yawa so wannan shine kira na ga matasan.
Saboda wannan maganar taka dutse, ƙarin da zan yi a kai kenan. Idan kuka kalla za ku ga cewa a duk cikin al'umma kuma duk cikin mutane, a kowane gida nake nufi, sai ka ga Allah da wahala ka ga Allah bai zaɓi wani a cikin wannan gidan ko dangin ba da zai masa ɗan abin lasa. So shi ya kamata sai ya ƙoƙarin cewa ok, Yaran yan uwa da yan uwana mutum nawa ne in na taimaki wannan ɗan uwan nawa zai iya biya ɗansa kuɗin makaranta? Ba wai ka ɗauki kuɗin makaranta ka biya wa ɗan shi ba, a'a, in na ba ɗan uwana jari zai kasuwancin da zai biya ɗansa kuɗin makaranta, shine kai. Amma in ka biya ma ɗansa kuɗin makaranta, to ka daɗa sangarta uba.
Sosai.
Idan sana'a ce, kamar yadda ka ce, a ɗauka in ma da halin ba ta 5,000 ko 10 ta ci gaba.
Ta ci gaba.
Amma me amfanin mu tare mu ce mu tare mu tarawa gidan wane ya ƙone, wai a titi, a social media za a ce maka wai wani yana neman operation. Kai, yan uwanka ba wanda yake neman operation din ne da za a yi masa, kila bai da lafiya? A yan uwanka ba wanda gidan shi ya ƙone? A yan uwanka ba wanda yake kwana a zaure?
Wallahi inda muna kula da yan uwanmu kamar yadda ya kamata, zai wahala ka ga ana neman wannan taimakon a ɗin za a nema ɗin, amma zai zama ɗan kaɗan ne.
to da zai wahala ka tafi ma taimakon wani. Wannan haka yake. Ɗan kaɗan, haka Na gode sosai.
ɗan kaɗan, eh. Madalla, ni ne da godiya.
Nazir Ahmad Hausa. Thank you.
Ni ne da godiya.
Yawa. To sai mun haɗa wani jikon, ku biyo ni mu ga duniya.
Masha Allah. Eh, a bi shi a ga duniya.
Eh.